Wannan shiri mai taken Ga Wuri Ga Waina. Shirin Ga Wuri Ga Waina dai ya ƙunshi jawaban da Malam Umar Sani Fagge ya yi a cikin watan 3 shekara ta 2018, wanda aka sa shirin a gidan rediyon Rahama, wanda shi Malam Umar Sani Fagge yake hari ga Maulana Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara akan mas'alar Fi'atul Bagiya, inda yake nuna cewar Malam kwangila ya karɓo daga wata ƙasa, wanda bayan dawowar Malam daga ƙasar Maroko ya ishara da labarin da aka bashi akan batun da Malam Umar Sani Fagge a kansa ranar Lahadi 15 ga watan 4 shekara ta 2018 a cikin karatun littafin Al'ababil zama na 69, inda ya sake tattauna mas'alar ranar Lahadi da ta zagayo, wato 22 ga watan 4 shekara ta 2018 a cikin karatun littafin Al'ababil zama na 70, wanda muka ga dacewar mu tattaro muku jawaban gaba ɗayansu da na Malam Umar ɗin da na Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara duka karo biyun, mu haɗe muku su gu ɗaya domin ku ji ku zama alƙalai a nan gaba. Sakamakon tsayi da jawaban suka yi, mun mayar muku da su a salon muƙabala don gudun ƙosawa. A yi sauraro lafiya.
Maganar ma'aiki ni dai ba zan bari ba, na riƙe sahabbai hulafa ba zan saki ba, wanda duk suke zargi na ba su gane ba, ni na riƙe sahabbai ba fi atil bagiya ba. Rike sahabbai sabiqul awwalu ba bi atil bagiya ba. Shugaban samsan ba zai yi kuskure ba, in ya ba da aljanna wani ba zai hana ba, in ya ce da kai dan wuta ne ba a rufe ba, ni na riƙe sahabbai ba fi atil bagiya ba. Wa ma yantiqu anil hawa da abin yabawa, furcin annabinmu nafsi yake fitarwa, wanda duk ya ja da butunsa ya gama tabewa, mu mun riƙe sahabbai ba a bi atil bagiya ba.
Wani dan uwa zo yake cewa da ni ya ji wani malami yana magana akan tafki, ya ce wai hadisin tafki ni ne na masa fahimtar Kala Kato. Nake cewa wai sahabbai da sahabbai annabi yake wai fahimtar Kala Kato ce. Nace la ilaha illallah. Gashin sa magajin ce in dai ya faɗa ka ba sai na ji ba, dan ba ni ya ga ba annabi ya ga. Ni ba ni nace sahabbai ba ne, annabi ne. A Bukhari da Muslim. Cha rigimar tafki waɗanda za a kore sahabbai ne. Har ya ce wasu masu dinga ya Rasulullah ni ne wani ce ai na san ka, amma a yau ba ni ba kai. A wata riwayar ma shi zai ce sahabbai na sahabbai na, a ce baka san ba abin da suka yi bayan ka. La tadri ma ada su ba daga fa qul fasuqan fasuqan, ni na faɗa ba ga ce wani malami ya ce wai Kala Kato ni na wani na yi. To don wannan kama tsaya saurara wannan magana, waye Kala Kato? Annabi ne kala, ni ba ni nace sahabbai za a aunawa a sikeli a haudu ba, annabi ne a Bukhari da Muslim da siga daban-daban, ba ni na faɗa ba. To saka Allah ya mana magani, sai a dinga annabi annabi ana saba, ana magana tana saba da sarri ga an wurgi da ita an taka kai. Wanda zai ce matsalar haudi ba sabbai ba ne, Kala Kato ne wannan magana. Wa ya ce Kala Kato? Annabi ya gaya, domin annabi ne ya ayyana cewa da sahabbansa yake, wasu daga cikinsu. Yana Bukhari yana Muslim.
Wannan kalmar ta zama ɓatanci ga annabi alaihi, kuskure. Kuma ya ɗauki wannan haɗin saboda ciwon da yake zuciyarsa da ƙin annabi alaihi salamu da yake, domin ƙiyayya ce ta sa yake ƙin sabon annabi alaihi salam. Annabi sai da ya je baki a me yayi? Ya je ya sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina inna insha Allah bikum lahiquna. Ya sallama ya ce wajidtu anni law ra'aytu ashabi law ra'aytu ikhwani, na so a ce na ga ƴan uwana. Suka ce ya rasulullah alasna ikhwanaka, uwa ƴan uwanka ba ne? Ce bal antum ashabi, ku sahabbai na ne. Sai ce to ya zaka iya gane wanda suke ƴan uwan naka bayan ka? Sai za su ba da gaskiya da ni kafin bayan na wuce, ya zaka gane su? Sai ce zan gane su ta hanyar fari biyar. Mutum yana da ɗauki bai fari biyar a cikin dawaki baƙaƙi, zai wahala ware nasa? Ce a ce to za su zo da haske biyar na sallah.
Na alola, fuska da hannun dama da na hagu da kafa dama ta hagu. Wannan irin sai kamata ka kawo yanda annabi suke san al'ummarsa wanda ba su riga sun ma shi yanda muke burin ganin sa alaihi shi ya fara burin ganin mu, amma ba mu ce zanga kawo mugun abu ya bata wanda suke annaba sama rana suka share masa hawaye suka raba shi da takeici, shi yanzu yana jin haushin su.
Wannan rigima da za a yi tikwati a gindin tafki, za a yi ne tsakanin 'ya'yansa da wasu daga waɗanda suka zauna da shi suka zalunce su a bayansa. Ga wuraren da za a duba a ga magana. Bar mu fara da Bukhari. Ga kaɗan daga guraren da na taƙaita: 6582, 6583, 6584, 6585, 6586, 6587, duk a Bukhari. Wannan magana ba tawa bace, tana Bukhari, ga lambobinta kuma takaita nan ba iya nan ta zo ba. Mu koma Muslim: 2290, 2291, 2293, 2294, 2995, 2302 a cikin Muslim. Daga nan mu tafi zuwa Musnad na Imam Ahmad, a duba hadisi na 9818, 12,258, 13,926, 20,373, 23,183, 23,286. Ashabu sunan kuwa Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, agu 19 suka rawaci hadisin. Ibn Abi Azamin, Asimin abuwan cikin Al'ahd wal Basani, Tabarani cikin Salasa duka, Haisami cikin Maqsad da Majma, gu 51. To mutuwa ta shiga kasuwa ta ce abin da yawa. To amma da yake yanzu kamar mun kamar tsokana ce, wataƙila ko za mu samu wani ɗan haushi ko wata tankiya, to sai mu fito da maraji'un ku ji irin yadda suke. Wannan dai gasu na kwantar da tarzoma na bayar, mutum ya je ya duba su zai gani an ƙara ko an rage ko an canja. In haka suke to ruwanka, saƙon ba nawa ba ne. Ko yau ka fara ji ya waje baka bi, kuma bai halatta ba dan ba abun wana kaji ba ka bari. Allah zai kama ka da abun, ko da wanda ya faɗa magaucinka ne, ko da ka raina shi, ko da bai isa ba a gunka. Saƙon da zan kawo maka ya isa. Ga yadda lafzan suke, sahabban da aka karɓo hanyoyin da yawa. Ga hanyar Anas ibn Malik: la yaridanna alayya unasu min ashabi al-hawda hatta idza arabtum ihtuliju duni. Za a bijiran min ko za a zo min da wasu mutane daga sahabbaina a gindin tafki, sai na gane su sun zo dab da ni na ce da su ihtuliju duni, sai a baza masu daga guna a kore su. A riwayar Sa'ad ibn Sa'ad da lafazin yaridu alayya yawmal qiyamati ra'dun min ashabi, wata wani gungu zai zo min a ranar lahira. Ya kura hadisin, ina datsewa ne na ɗaukan inda suka sassaba a lafazan, dan yana da shashin su ne na ƙarfafa shashi, yawaita hanyar ƙarin ƙarfin hadisin ne. Sai hadisin Sa'idu: yaridu alayya al-hawda min ashabi fa aqulu ya rabbi ashabi. Abin da nake maimaita lafuzan saboda irin sarran da aka dinga yi gunshar wanda ya zo a cikin malamai ma duk ya bayan annabi ya gama wannan tsata ya ce da Ubay dan Salula da abokansa ake, bai kula da cewa ma da su ba a daka ba. Abin da aka yi a bayan ka Ubay dan Salula ma annabi ne masa sallah, Shi ko yana faɗa an yi a bayan bashi, duk ya take ya ce da Ubayyu ake. Ashabi wani ce al'umma su ne ashabi ɗin, al'umma ta ake ne, hatta arifuhum ɗin nan da riwayoyi sauran riwayoyi da za su zo nan gaba duk ya take, har za ce ni ne wa na ce na san ka, na san baban naka. To idan abin da yake a cikin ka duba kwama calar ta isa. Lafazin Ibn Umar fa qulu ala alumma ala alumma fa qalu innaka la tadri ma adasu ba'daka. In ce ku taho ku taho, na shaida suna kira, sai ce baka san irin barnar da suka yi bayan ka suka canja. A lafazin Abu Sa'id al-Khudri daga Abu Ya'la, fa iza ji'tum qala rajulun ya Rasulullah, za a zo da su har ma wasu su yi min magana. Wani ya ce ya Rasulullah, ana fulan ibn fulan, ni ne wani dan wani da na zauna tare da kai. Wa yaqulu akharu, wani ya ce ana fulan ibn fulan, ni ne wani dan wani. Ana koren su suna roƙon annabi ya sa baki. Fa aqulu amma nasabu faqad arabtuhu, sai in ce nasabar da ka faɗa wani dan wani ina santa, kai ne wani dan wani, wannan gaskiya ne. Walakin nakum adastum ba'di wa wartattum alqahqara, sai dai ba abin da zan maka, domin a bayana ka sauya, ka yi ridda, ka kafirta da ni bayan na bar rayuwar duniya. A lafazin Jabir, wa ma yadrika ma amilu ba'daka, wa ya sanar da kai irin abin da suke bayan ka. Yarji'una ma barihu, yarji'una ma barihu ba'daka, yarji'una ala aqabihim, ba su gushe ba suna ribas a bisa diga diga suna koma baya tun da ya zama babu kai. A lafazin Ibn Abbas, fa yu'khadhu bihim zata shimal, sai ai hagu da su wuta kenan. Fa aqulu ay rabbi, ya Ubangiji. Fa yuqalu ma zalu ba'daka murtaddina ala aqabi, ma ce ba za ce ba abin da ba za a baka bili ba, domin a bayan ka sun yi ridda kan digadigan su. A lafazin Jundub ibn Junada, yarudu alai qaumun kanu ma'i, da annabi na tattare ƙofar tawi, wasu mutane za su wanda suke tare da ni, ya kora hadisi. A lafazin Abu Bakrata, la yaridanna alayya al'auda rijalun mimman sahibani wa ra'ani, za a zo da wasu mutane tafkina daga wanda suka zauna da ni suka gani. Allah na annabi na yanke hanzarinka, za ka daka ta magana malam wane alhafiz wane, to a lahira kai ka san amsar da zaka ba Allah, amma dai gashi yanzu ka ji saƙon. Alama Abu Darda, unasu min ashabi, wasu mutane daga sahabbaina. Alama Abu Mas'ud, la yurfa anna li rijalun min ashabi, za a ɗauko wasu mutane a ɗago musu daga sahabbaina. Wannan kenan. Sai mu koma ɗaya ɓangaren wasu riwayoyin da ke cikin Bukhari, ina nufin hadisi na 6587 kenan a Bukhari, hadisin Abu Huraira. Sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam yana ayyana wannan korewar da dama za a fasara sai a ce mala'iku ne za su yi. A ji da kyau. To yau ku rubuta ku aje, ba mala'iku ba ne. Hadisi na 6587 a Bukhari. Na san da duk akan wannan fahimtar kuke cewa mala'iku ne za su kore, ba mala'iku ba ne. Annabi ya ce wani mutum ne za a bashi dama ya dinga korar. Mutum ne ɗan adam za a bashi dama ya dinga bazama waɗannan mutane na kore su daga jikin manzon Allah. Ga lafazin, summa idza zumratun, sai ga wata tawaga ta tunkaro gurin tafkin. Hatta idza arabtum, sai na gane wane dai da wane da su wane. Kharaja rajulun min bayni wa bayni, sai wani mutum ya tsace tsakanina da su ya tare. Faqala halumma, ya ce ku yo nan ku tan. Qultu aina, ya ce na kace kura su? Qala ila nari wallahi, wuta za su tafi, na rantsa da girman Allah, yan wuta ne. Qultu ma sha'anuhum, annabi zai tambayi wannan mutum me suka yi? Qala, ya ce irtaddu ba daka ala adbari mulka bayan ba kai suka ba da baya, Suka kuma ruga da gudu, suka ƙi jin kira, suka ƙi karɓar nasiha. Fala urahu yakhluzu minhum illa misla hamalin na'am. Annabi ya ce ban ganin cikin su akwai masu kuɓuta sai tsirari. Hamalun na'ami mafi ingancin fassarar ta shine idan aka ce ga garken shanu farare a samu guda ɗaya.
Ko Qur'ani ma ana masa fassara bin ra'ayi mazmum, ra'ayi abin zargi. Yanzu in mutum ya auna da hankali ko ba shari'a, a ce wanda suka rayu da annabi sun za a kora sauran jama'a ga baki ɗaya, kowa ya saba wa annabi sun sai wuce shi ne shari'a wannan tafkin ya wuce. Saboda Allah mai hankali a wannan ya gani daga ji san zuciyarsa kawai ya shigar, san zuciyarsa kawai ya shigar. Amma dan me kuma to ya gaya mutane kowa abin da ya ga dama kuma ya samu lasisi, to ba mai imani ba ne wannan. Kaga bai ashafa da ya rubuta littafin, duba irin abin da ya yi ƙoƙari fiye da alkima, dan ba samu wanda ya kamar sa ba. Dan zai zuwa farko da ya dinga shimfiɗa yana kuka, ya ce an ɗora min abin da gara a ɗora na akan dutse a yan gizo ne in faɗo na gargajiya ya fi min sauƙi a ce akan in faɗi darajojin annabi sun an kare su. Domin ko ƙaƙa mutum ya zame, Ubangiji ba zai raga masa ba. Allah ba raga makaho ko mai ido, duk wanda ya taka ni alaihi Allah taka shi zai. Ya dinga magana. Kai ina son ga muku, kun ga wannan bayanin da nake yanzu, duk mai hankali bai isa ya yi shi ba haka kai tsaye, sai ya nemi yardar Ubangiji, ya nemi goyon baya a yi masa kariya kai izami. Duk wanda izami wala ya tafi kenan. Ai ba a magana kan da wasu ko ne ya shafe shi aka kora a ce za ka yi ka je ka shiga kai, sai ka koma tukun ka fara kullo ta daga can, ka samu goyon baya sannan ka zo kai. Ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Wanda bai san annabi sun shine suke irin wannan. Alƙali ya didda yana kuka yana cewa ka sa ni a guri mai santsi wanda zan zame rantuma da ƙasa kaina ya fashe a rasa ƙwallon za a zuba mu. Amma da ya zo ya gama littafin kaf, sai yake wa Allah kirari, yake roƙonsa, ya ce Ubangiji ni na rubuta littafin nan, ka san zuciyata, duk abin da na rubuta a cikin ashafa min takallufin wa tasannu'in li ghairi wajhika, na nuna gwaninta karatu, na zazzage ilimi, ne tumbaɗansa dan na burge wani, ka san ina dan na darja wani ne, na roƙe ka ka yafe mu.
Ba mutane ku zo ku dinga sa suna kuna cewa ana nuna sani. Na'am, idan nuna sani ne hujja ce ta jawo. To tunda ka gane nuna sani ne ba sanin ƙarya ake, hanyar da za ta tabbata ka shine ko ka dangwali tawada ka rubuta ka tabbatar wa da duniya ƙarya nake maganganun da ne, ko ka ban amsoshi na gaskiya kan maganganun da ne, ba na tafi wani gu ka tafi wani gu kana ban amsa ba.
Wanda kuma na yi saboda kai, na roƙe ka ka adana ka ajiye min yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Sannan ya ce ka sani Allah asharna bihi juhunana, saboda manzon ka sallallahu alaihi muka ana idan mu bacci, wasta amalna bihi hawairana, saboda shi muka yi amfani da hankalinmu da wanda kosashen hankali ne nunanne ba danya danya ba. Saboda me muka ya ce lihimayatina karima irdi, dan mu kiyaye mutuncin sa mai girma. Dan haka na roƙe ka an tahamiya aradana an narikar muqada, ka kare mutuncinmu daga wutan nan taka rurariya da ke cewa narul lahil muqada allati tattaliu ala al-afida, ala al-afida, ka kare mu. Sannan sai wata ja'aluna min man la yuzadu idza zida al-mubaddal, ka sanya ba ma cikin wanda za a yi wa kore kare lokacin da za a kore kare. To kaga masu ilimi sun san duk abin da kai kana jin tsoron kada ka zame ai maka wannan, amma shi ya ce ka amince banda kai. Ya ce sai sabon annabi alaihi salam, daga je kaga zagin annabi ma alaihi salam ai.
Lil asaf irin abin da yau yake faruwa, a ta annabi annabi ana zuwa abin da ya saba da ran mutum, san ran mutum ya watsar da annabi.
Wannan kar wanda ya yarda ya ɗauki wannan fassarar tasa, wato ya zama can ga su ga damu banda mu nan ba abin da Allah zai mana kenan, sai yau Allah abin da muga dama, amma duk wata shara sai a zuba ta kan sabon annabi alaihi to kar wanda ya karɓi wannan dafi ya ɗauko, kuma ejen ne daga wata ƙasa ya karɓo wannan kuɗin ya shigo nan zai zo ya da mana ciyar.
Ba wanda ya taɓa tsammani a ƙasar nan wani mutum zai ke sai na Abubakar da sai da aka samu wasu bara gurbi wanda suke karɓar kuɗi ejen na wata ƙasa zo su ci ƙasarsa da yaƙi su kashe ta, suka zo suke yaɗa wannan. Saboda haka bai kamata mutane su dinga irin waɗannan abubuwan, ko bai kamata a dinga sauraron dukkan mutum wanda yake kiransa malami yake so ya bata wanda suka yi wannan aikin ba.
Wannan bayanan a ce da imami mai san rai bawan shaidan wanda ya sallama shaidan raga, a kafa hujja da mawdu'in hadisi. In zo wannan bayani a samu wani malami da shi bai da alaƙa ma da rigima yana gefe, amma da ya kalla ina zai kai hari zai gani zai kawo hari. Ni da nake kare waɗannan tsarkaka daga waɗancan ƙazamai, sai Ibn Taymiyya da limamansu masu cewa da imami bawan san rai, kuma bai duba littafin na ga ba maganar ba. Lasar ba sa karatu shine matsalar. Yanzu ni za a farwa ko wanda yake wa imamul a'immati maulal mu'minin bi shahadatin nabi sallallahu alaihi wasallam ce wata ƙasa ce ta biya ni, duk da dai har yanzu ba ji nai ba, saboda daga yanayin maganan ban ga akwai alamun ta cancanci na ji ta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma kun san giwa ba ta waiwaye da wuri, takan dai ya harara in an farga shi kenan a wuce wuri. Amma lallai wannan kalma ta cewa wata ƙasa ce ta biya ni, ina ba wa malaman shara su daina yin ta. Wanda duk ya kuma yin ta wallahi ba zan janye ba. In na tafi gun neman haƙƙi na kanta, saboda suna yawaita faɗarta, biya na akai, biya na akai. Raddadin wani malami ya kuma furta wannan kalmar ya san zai kunyata. Dan wallahi ba magana a turo min wasu da nake ganin girma su ce in haƙuri in janye. Raddadin na rubuta neman haƙƙi na kai mutum gaban mahukunta, domin ya kamata in yi. Kuma yanzu na yi jan kunne kowa ya ji, ka nemo hujja malami sunan ka nemo hujja, amma ƙarya ka ƙirƙira mun agent ne, kuɗi ya ci na wata ƙasa. Ban ji ba, amma an tabbatan ya ce ya an ce ya faɗa kuɗi ne na wata ƙasa ya ci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na faɗi wannan tun a kwanakin baya, gata ina maimaita ta. Babu ƙasar da ko ƙungiyar da ko a ɗaiɗaiku ko a jam'i wani ya bani ƙwandala a wannan aikin da na yau ‘ya'yan ma'aiki. Ƙwandala. Su matsalar shi ne a ganin su ‘ya'yan ma'aiki ba su kai a yi wannan dansu ba, gani suke wata kasuwa nake ci, saboda su ba za su yi wannan ba, watakila su sai in za a samu kuɗi. To ani ba kuɗin ma da suka isa su sanin wannan aikin a duniya, ba wannan kuɗin. Mutane idan sun zama karnuka kasu zaci kowa kwikwiyo ne. Amma wannan ya zama kalma ta ƙarshe, ina jan hankalin malamai, magana ce ta ilimi muke da su, hujja ce nake ka da shafi da juz'i da lafazin mutum. In ƙarya nake ka zo ka ce ƙarya ne, ka duba babu. Ya ce da imami mai bin san rai ya sallama shi ɗan raga masa, ya kafa hujja da ibn hadisi kan wannan ko bai ba. A shafi 545 ne cikakken da 45 cikin muqaddima ta biyu ne wannan bayani. Maimakon ka koma gefe ka mun sharri ka ce wata ƙasa ce ta biya ni nake, bi hanyar da na bi, duba manhajul bid'an nan ko kuma sunayen da yake a gunka kai, duba juz'in, duba shafin na madaba'ar da na faɗa, dan na kawo bambancin maɗabi'un uku ne da ni, ba wanda daga farko zuwa ƙarshe ban bi shi ba. Nusa daban-daban daban minaji suna uku ce da ni, maɗaba'a daban-daban daban. Ya musin asanallahu ilaina wa ilaik. A ji da kyau. To in malami na Allah ne me kamata yi? Sai aikin malanta. Ya malami ya kamata yi? Tafi nemi littafin nan, in babu siyi, in ba ka ma da sha'awar siyan ko baka da kuɗin siyan ari.
Balle ba zai kai mutum ya shekara 8 yana kwamishina bai da kuɗin littafi ba.